Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi wasu bayanai game da yanayin da ya shafi amincewar da ya yi karɓar ƙaddara ga zaɓen shugaban ƙasa da aka yi shekarar 2012 a Najeriya. A cewar Jonathan, bai taɓa yin nadama ba a kan matakin da ya ɗauka game da ɗaukar ƙaddara da amincewa da nasarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2012. Ka tuna da cewa bayan da hukumar gudanar da hidimar zaɓen ƙasa wato INEC ta kammala zaɓen shugaban ƙasa ta shekarar 2015 da sanar da sakamakon Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasar ne na farko da ya buga kira ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari don taya shi murnar nasarar zaɓensa bisa sakamakon da INEC ta gabatar. Naija News Hausa ta fahimta da cewa wannan matakin ya zo da mamaki ga wasu 'yan Najeriya a yayin da ake zaton cewa Jonathan zai ƙi amincewa da sakamakon zaɓen da kuma yin ƙarar rahoton. A wata sanarwa da aka bayar a kan labarai 'yan kwanaki kaɗan da ta gabata, Jonathan ya bayyana da cewar har gobe zai iya ɗaukar irin wannan matakin sadaukarwar idan hakan ne zai tabbatar da zaman lafiya a ƙasa. Wannan shi ya sa ake mai take da Peace Ambassador. Karanta wannan kuma: Jawabin Shugaba Muhammadu Buhari a ranar 'Yancin Kai ta shekarar 59 ga Najeriya.